Manajan Juventus Thiago Motta ya ce ɗan wasa Danilo baya cikin shirinmu yanzu. Ɗan wasa Mohamed Salah ya ce kafin na fara aiki tare da koci Arne Slot, ban taɓa yin tsammanin yana da wannan ƙwarewar ba. SER ta rawaito cewa ƙungiyar Barcelona tana jiran RFEF su yi rajistar ɗan wasa Dani Olmo da kuma Pau Victor, har ma Barca ta sanar da 'yan wasan cewa za a iya rajistar su gobe. Ɗan wasa Mohamed Salah kan dalilin da yasa ya zaɓi ɗan wasa Vinicius Junior a matsayin ɗan wasa da ya fi kyau a duniya. Wannan Ballon d'Or da aka bayar recently ɗinnan, ɗan wasa Mohamed Salah ya ce Vinicius Junior ɗan wasa ne mai kyau sosai, shi yasa na zaɓe shi. Ya ce yana ƙara inganta kowace shekara kuma ina fatan zai ci gaba. Na zaɓe shi ne kawai saboda ya cancanta. Ɗan wasa Marcus Rashford ya ƙi amincewa da tayi har sau uku daga Saudi Arabia na albashi sama da 35 million euros a shekara, kamar yadda Daily Mail ta rawaito. Shi Marcus Rashford ba shi da shirin komawa Saudi Arabia a watan Janairu. Bayanai daga ɓangaren ɗan wasan sun nuna cewa ba zai yi la'akari da tafiya Saudi Pro League ba idan har ya bar Manchester United a wannan watan. Rashford na iya barin Manchester United, amma babu wata magana mai zurfi da aka fara, kuma Saudi Pro League ba ta cikin zaɓuɓɓukarsa. Dan wasa Alejo Sarco ya koma ƙungiyar Bayer Leverkusen daga Velez. Dan wasan Argentina da aka haifa a shekarar 2006 ya sanya hannu har zuwa Yuli shekarar 2029. Shugaban Real Madrid wato Florentino Perez zai kira taron kwamitin gudanarwa a ranar 7 ga watan Janairu don fara shirin zaɓen shugabanni da kwamitin gudanarwa na shekaru 4 masu zuwa. Carlo Ancelotti ya ce dan wasa David Alaba ya kusa komawa buga wasanni, zai kasance a shirye nan da 20 ga watan Janairu. Dan wasa Lamine Yamal ya koma horo tare da tawaga bayan jin rauni a jijiyar wuyan kafa. Barcelona ta tabbatar da hakan kuma zai samu damar buga gasar Super Cup. Fabrizio Romano ya wallafa cewa yanzu da ƙungiyar Liverpool suka ƙi karɓar 25 million euros daga ƙungiyar Real Madrid don sayar da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, ya ce yanzu Liverpool za su iya fuskantar haɗarin rasa shi kyauta a watan Yuli, ko da yake yanzu haka Liverpool suna ƙoƙarin bashi sabon kwantiragi. Bayan da Fabrizio ya wallafa wannan bayanin, sai wani bawan Allah ya sharhi a comment section ya ce mutane ne ba su fahimci Real Madrid ba. Ya ce a gefe guda suna da ƙwarewa sosai wajen wasanni, a gefe guda kuma suna da ƙwarjinin kasuwanci mai kyau. Ya ce Real Madrid sun sani cewa Liverpool za su ƙi amincewa da tayin farko na 25 million euros, amma kawai Real Madrid sun yi ne don nuna sha'awa ga ɗan wasan. Ya ce Trent zai koma Real Madrid kyauta a bazara.
Da farko dai Marca ta rawaito cewa Joan Laporta ya aika wa La Liga wasiƙa da ke ɗauke da dukkan bayanai da takardun shaida da suka shafi sayar da kujerun VIP. Ya kuma bayyana cewa an miƙa dukkan takardun cikin lokaci kuma dole ne La Liga ta amince da su. Ɗazu-ɗazun nan kuma rahoton Sport ta rawaito cewa an amince da sayar da kujerun VIP ɗin baki ɗaya, kuma akwai cikakken tabbaci a Barcelona cewa za a yi rajistar ɗan wasa Dani Olmo da kuma Pau Victor cikin sa'o'i masu zuwa.
Idan ɗan wasan da ya iya shooting da kyau kake buƙata, to ka kira Kevin De Bruyne. Idan kuma ɗan wasan da ya iya dabarar dribbling sosai kake buƙata, to ka kira Neymar Junior. Sai dai akwai wani ɗan wasa guda da zai iya waɗannan abubuwa baki ɗaya. Ɗan wasan ya iya dribbling kamar Neymar Junior, ya iya harbin ƙwallo kamar Kevin De Bruyne, ya iya sarrafawa kuma kamar Ronaldinho. Idan har wannan ɗan wasan kake buƙata, to ɗan wasa ɗaya kacal zaka iya kira.